Littafin Aƙidarmu kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zundumemiyar buransa ta lanƙwashe a gefen cinyarta. Ajiyar zuciya ta ji, wani sabon feeling na taso mata. Ta yunƙura za ta miƙe domin ta koma kafin Baba Talatu ta farka ta gabata nan. Sai dai garin juyawa hannunta ya shafi buransa. Wani ilahirin jikinsa ya ansa, dama kuma ba nisan bacci ya yi ba. Ina ga wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Za ta miƙe ta ji ya riƙo hannunta, kasa juyawa ta yi. Ƙirjinta na dukan uku uku. Wani zirr ta ji da ya shafi tsakiyar bayanta. Cikin wani irin masifaffiyar yanayi ya dawo da ita jikinsa. Kasa magana ta yi kamar ya shanye ta. Miƙewa ya yi ya shigar da ita tsakaninsa. Bayanta na taɓa buransa, lips ɗinta ma suka manne da bayanta. Ta saki ajiyar zuciya, ya zago da hannunsa ya danƙi nonuwanta yana murzawa, sannan ya tura harshensa kunnenta. Hmm ta yi, ya shiga wasa da harshenta cikin kunnenta, sannan yana murza kan lips ɗinta. Wani irin hawaye ta sake tana jin yadda yake son zauta ta. Juya ta yayi, ta kasa buɗe idanuwanta. Bai damu da haka ba, bai damu ba, ya saka kansa kan lips ɗinta ya fara shan, ya saka kansa kan lips ɗinta ya fara sha. Nishi ta yi tare da ɗora hannuwanta kafaɗarsa, ya shiga shan nonuwanta yana murza. Ash a a take furtawa. Kusan minti 10 kafin ya ɗago, idanuwansu suka shige, sai kallon junansu suke, kafin a hankali ya mai da kallonsa kan lips ɗinta, ya jawo ta ya fara kissing ɗinta sosai yana bata. Ya ƙi ta yi numfashi, yana shan harshensa. Mugun rungume wuyarsa ta yi tana tsotsar ta. Ya daɗe kafin ya ƙara kwantar da ita, ya sake kama nonuwanta yana sha, tana shafa kansa tana ai wayyo a a. Sai yake ya sako tare ya buɗe ƙafafuwanta, ya ɗaga yadda take zuba ruwa, ya take zubar ruwa, ya ɗago yana kallon ta, ita ma haka. Cikin mugun bugawa take, "Please ka sa min, ina so." Kallonta yake duk, sai kuma ta bashi tausayi. Tun farko ta ɓata ya gane harija ce, amma sai shegen girman kai. Sunkuyawa ya yi ya kamo tsakarta ya fara sha. Ta saki ɗan ƙara tana wani irin hangame masa ƙafafuwa, shi kuma ya shiga cinta da harshe yana wani zuƙa da tsotsar gindinta. Ta fasa wani irin mugun kuka tana ƙara hangame masa ƙafafuwa kamar mai shirin ɓalla ƙafafuwa na Hayat. Cinta yake sosai da harshensa, tana kuka wiwi tana kiran sunansa da zafafan kalamai. "Please ka ci gaba da yi, I promise you, ko bayan iyakan aikinka ya cika zan ci gaba da baka gindina. Please Hayat, ka ci ni, burina ya ƙare a duniya bayan na cin buranka Hayat. A a wayyo, tausaya min, ka ci gaba da cina da cin gindina. Ya zaɓe ka, kai za ka yi ta cina har in mutu. Wash a a wayyo." Kamar mai cin farfesun nama haka Hayat ke cin gindin Mami da harshensa. Ya zaro harshensa ya fara cinta da yatsa. Wani irin banƙaro masa gindinta ta yi tana sakin kuka. Caccaka mata yatsa yake a cikin gindinta tana numfashi kamar mai shirin mutuwa. Ya shafa ruwanta a hakan akan tsakarta, ya shiga karkaɗawa da yatsansa. Sai kuka take sosai. "Wash wash rayuwata, gindina, Hayat, zaka kashe ni wallahi, ban taɓa Sanin akwai irin daɗi haka ba a duniya Hayat. A a wayyo, ya furta, yau ina so na ga iya ji da kanki. Ya ƙara wani karkaɗa mata tsakarta, ya ɗaura bakinsa kan tsakar yana zuƙa ta ƙafafuwanta, ta danne masa kansa a gindinta, ya kuma rinƙa cin gindinta da kyau da harshensa. Ta saki ihu mai ban tausayi tana ƙoƙarin fisge gindinta kada Hayat ya kashe ta. Bai bar ta ba, ya wangale mata ƙafafuwa, ya fara wasa da jibgegiyar buransa kan tsakaninta. Duk ya ji ta a hankali ya ɗago yana kallon ta, ashe shiɗewa ta yi. Ci gaba ya yi da karkaɗa buransa kan tsakarta, sai kuwa ya ji ta jawo numfashi ta dawo. Idanuwansa ya lumshe ya zuba mata, ita ma tana nan yana kallon ta yana shigar da buransa gindinta. Ita ma ko ƙiftawa ba ta yi ba wajen kallonsa har ya gama shigar da buransa cikin gindinta. Wani irin numfashi suka sauke a tare kafin ta matse wani kakkauran hawaye yana kallonta. Ya fara cinta, ya kwanto ƙirjinta, ya shanye duk hawayenta, ya shiga luma mata buransa yana wani irin cinta a slowly, yana ji na bin kyakkyawar su. Ɗora hannayenta ta yi gaba ɗaya kan wuyansa tana kuka. Hayat, kaga dama haka kake cin mata. Kallonta yake yana cinta, ya furta, Farida, ban taɓa cin wata mace a haka ba sai yau a kanki. Hawaye ta ƙara sake jin wani irin ci da yake mata, tana ji a kowane jijiya da ƙashi da ke jikinta. Nan ta shiga juya mata gabanta, ita ma alamar tana taya shi cin gindinta. Ai kuwa wani sakaran daɗi ne mai giftawa ya ƙara jiƙarta ƙololuwa, inda Mami ta ƙara manna ƙirjinta da na Hayat, shi ma ya ƙara wutar aikinsa, inda ya zaro buransa ya shiga karkaɗawa kan bel ɗinta. Kuka ta sake tana kamo fuskarsa, ya kuwa tsaida fuskarsa kan tata. Wallahi ya ci gaba da wasa da buransa a kan tsakarta. Girgiza masa kai take tana hawaye, shi ma hawayen ne suka zo masa. Haka suke kallon juna har ya ƙara kansa yana kallonta yana shigar da buransa gindinta. Ita ma ko ƙiftawa bata yi ba wajen kallonsa har ya gama shigar da buransa gindinta. Wani irin numfashi suka. Wayyo Hayat, daga yanzu na san in baka ci ni ba, ba zan ƙara samun nutsuwar rayuwata ba. Buranka shine aljannata ta duniya. Ka bani buranka please. A a wayyo a. Ƙara danna buransa ya yi can cikin gindinta. Ta saki kuka mai ban tausayi, ya furta, daga yau ko baki yarda ba dole zan ci gindinki. Gindinki na da daɗi, yana da garɗi, kuma burata da gindinki sun dace. Ya buga mata wani uban gwatso, ta saki wawan numfashi, ta kamo shi ya kwanta a jikinta da kyau, yana haƙarta kamar zai cinye mata gindinta. Bakinta ta sa tana shan lips ɗinsa, ta lashe ƙirjinsa duk gumin tana lasa kamar mai shan zuma. A ya ce, a burata Mami. A karon farko da ya kira ta Mami ta ce, ya ce, kin kawo? Cikin gigicewa ta ce, ya kusa zuwa. A a aiko ya juya ta kamar goho, amma ba goho ba, saboda yadda ta kwantar da cikinta zuwa fuskarsa. Sai bayanta da ta tura masa sosai ya ƙara wage mata bayan ya yi wasa da gindinta sosai kafin ya luma mata zumbuɗaɗɗiyar buran tasa. Ai kuwa kuka suka sake a tare. Fara cinta da kyau tana manna masa bayan nata.
Da gabansa kamar za ta cinye jikinsa. Shi kuwa Hayat ƙaramin hauka ya yi tunda yake cin mata, babu macen da ta taɓa sadaukar masa da kanta ya ci ta kamar yadda yau Farida Mami ta sadaukar masa da gindinta yake cinta kamar babu gobe. Kusan 5:12 AM Hayat na cikin na cin Farida, sun zama kamar 'yan ƙwaya saboda yadda suke cin junansu. Juyo ta ya shiga tsakaninta, ya sake luma mata boransa a gindinta. Wani irin sautin ni'ima ne gindinta ya ba da, wai caɓal caɓal caɓal, cikui cikui. Suka saki numfashi, bakinsu na haɗe yana cinta. Nan suka fara ƙoƙarin kawowa inda Hayat ya ƙara wutar caccakan gindinta, ita ma ta ƙara ɗago masa yana cinta, suna kuka kafin cikin kuka suka saki wani numfashi a tare. Mami ta kama dogon hancinsa tana tsotsa. Kuka Hayat ke yi sosai yana ƙanƙame da ita da kyau. Kusan 6 minutes Mami ta fara ƙoƙarin zare jikinta daga nasa, jin kamar motsin Baba Talatu. A hankali ya ɗago yana kallon ta, duk idanuwansu sun tsume, ita ma kallonsa take tana hawaye. A hankali ya kai hannunsa ya tallafi fuskarta, yana kallon cikin idanuwanta, yana son gane wani abu a idanuwanta. Suka ji Baba na buɗe ƙofar falo. Da sauri Mami ta fusge jikinta ta fara mayar da kayanta. Gashi da ƙyar ma take motsa jikinta, wani mugun tsami jikinta ya mata, ga jiri mai ban tausayi. Oh sorry, ga jiri bai hana ta ba. Ta gama sakawa ta yi kamar za ta juyo ta kalle shi, ta fasa. Murɗa ƙofar ta yi ta fita da sauri, ta yi ɗakin karatu ta kullo. Shiri yana nazarin situation ɗin su, yau saura 6 weeks komai ya ƙare tsakanin su. Ajiyar zuciya ya miƙe ya shige wanka, jin an tayar da sallan asuba. Baba Talatu ta gama zagaya gurin shaƙatawa ƙasan benen, ganin babu Mami ta dawo cike da damuwa, tana tunanin anya wannan aiki zai yiwu tsakanin Hayat da Farida? Ta yaya akan komai sai sun yi rigima? Gashi shi Hayat ya ce a daina haɗa su. Sanarwa ya yi Mami taurin kai gare ta, ta san aikin da aka ɗauke ta ta yi kenan. Koridon ɗakin Hayat ta nufa, ta fara ƙwanƙwasa masa ƙofa. Ya fito cikin shirinsa na zuwa masallaci, ya kalle ta da alamar tambaya. Ta ce, "Maza ka zo mu je neman wannan yarinyar." Hayat, "Me wa kenan?" "Farida mana, tun jiya da ta zage ka akan maganar takardun da ta kawo ka sa hannu, bayan rashin kunyar da ta yi maka. Da muka shiga bacci na yi mata faɗa, ta fita tana kuka. Na sha maganin da ka kawo min na mura, na kwanta bacci ya kwashe ni, sai ɗazu na farka ban ganta ba. Na sauka ƙasa ba ta nan. Ka santa in ta yi fushi. Ni wallahi da tun farko Hanne ba ta ɗauki yarinyar nan ba, kada mu je ta tona mana asiri, duk asirinmu ya lalace." Ajiyar zuciya ya ce, "Ba kin duba duk gidan nan ba ta nan?" Tunani ta yi ta ce, "Eh, sai ɗakin kwamfuta, nan ne kawai ban duba ba." "To mu shiga mu je mu duba ko za mu ganta, in ba mu ganta ba sai mu tafi waje." Tana kwance a ƙasan kafet ɗin library ɗin, idanuwanta kamar mai bacci. Suka shiga, Baba Talatu ce a gaba, salati ta sake tana ƙarasawa, ta ɗago Mami tana furta, "Haba Farida, haka kawai daga nasiya ki zo nan ki kwanta?" Miƙewa ta yi tana sunkuyar da kai a hankali, da ƙyar ta ɗago idanuwanta da ke cike da gajiya da bacci. Kallonta yake da wani irin yanayi, har tsigar jikinta suka miƙe.
Yana kallon ta shi ma ji yayi buransa na motsi. A hankali ya juya ya nufi masallaci. Baba Talatu ta raka Mami ɗaki kwanta wanka ta shiga. Bayan ta fito ta fara sallah, tana idarwa bacci ta soma kwasar Hayat. Ta fara wayar ta fara ringing, ta san waye, ta ɗaga ta yi sallama. "Ya barka da asuba." Suleiman ya ce, "Kuna lafiya? Ya su Baba Talatu?" Ta ce, "Duk lafiya." Ya ce, "Yauwa, za ku gaisa da mama, ki kiyaye yin abin da za ta zargi wani abu." "To," ta ce. Ya miƙa maman nasu waya suka fara gaisawa. Mama ta ce, "Ya karatu, Mami?" Ta ce, "Alhamdulillah, mama." Ta ƙara mata nasiha akan ta tsare mutuncinta. Tana hawaye suka yi sallama. Sule ya fita gidan kafin ya furta, "Gobe za mu koma kotu ko?" "Eh, Mami ta ce." Ya ce, "Ki tabbatar kin yi duk abin da gwamnatin ƙasar za ta yadda. Tabbas ke ɗin matarsa ce. Na san halinki, amma kar ki manta wannan aikin don rayuwar mu ne, don su ba don Allah ba ma don su ba, don ƙanwata. Ki kula, kin ji?" Hawaye ta share ta ce, "Ai yaya." Ya ce, "Kamar yau za ki ga an gama. Tun a can kun rabu, nan babu wanda ya san me ya faru tunda ba a taɓa dawowa Najeriya kuka yi hutu ba." "To," ta ce. Ya ƙara mata nasiha. Suka yi sallama, ta koma ta kwanta lamo tana tunani. Shi ma tun da ya dawo daga masallaci suka yi waya da mamansa ya koma bacci. Kan ya fita ofis sai dai wani bala'in feeling yake ji kamar ba kwana yayi yana cin gindinta ba, sai dai dole ya barta ta huta. A hankali ya fara limshe idanuwa har bacci ya kwashe shi. Kwana 6 yau da Mami da Hayat ba su haɗu ba. Ko yaya ta ji motsi sai ta shige ɗaki. Nutsuwa ya yi iya nutsuwa ya nufi balcony. Ganin Baba Talatu ƙasa ga abinci za ta ci. Ɗakinsa ya koma da sauri ya ɗauko maganin mura ya zuba mata cikin drinks ɗinta da ya girgiza. Ya sauka yana mata sallama wai zai leƙa ofis. Ta ce, "To, nima abincin zan haura na ci." Ya ce, "To." Ya wucewa ya ce to, ya wucewa ya shiga motsi. Mami ta ɗauki tunaninsa take, sai dai bata son haka don da sauri ta kawar da ji da ci. Baba Talatu na shigowa ta ce, "Ga abincinki nan na gama, in za ki ci, ni zan ɗan kwanta." "To," kawai ta ce. Ai ko minti 15 bata yi ba Baba Talatu ta kama bacci sosai. Mami ta fito kicin ta fara ɗiban abinci. Ta ji ƙamshin turare da wani irin ɗumi a bayanta. Ta yi ƙoƙarin juyowa abu ya gagara, sai dai ta tsaya cak. Sunkuyawa ya fara tsotsar wuyanta. Ta saki plate ɗin hannunta ya fashe, abincin ya zube. Ya kawo ƙirjinsa ya ci gaba da tsotsarta, ya kama lips ɗinta yana yamutsawa. Numfashi ta fara ta juyo da sauri ta cafki harshensa suka fara tsotsar juna. Ita ma a gaggauce ta fara neman numfashin shi inda suna tsotsar baki. Tuni ta tura hannunta cikin boxers ɗinsa ta fara murza kan kaciyarsa. Numfashi ya ja shi ma ya danƙi nonuwanta ya fara murzawa. Ganin za su iya fallasa kansu a kicin ya ɗauke ta cak har ɗakinsa ya mayar da ƙofa ya rufe ya sauka.
Kama bakin juna suka yi inda kamar za su cinye junansu. Mami ta miƙe ta kama buran Hayan ta tura bakinta, ya fara sambatu sosai take shan masa kafin ya mirgino ta ya hangame mata ƙafafuwa ya fara caccakan gindinta da harshensa. Ta saki kuka mai ban tausayi tana furta, "A a a a." To ai kenan duka duka ɗan Bello, ni ma anan zan dakata. Na gode sosai.